Tozali TV, idon ku a ko'ina.
Masu kallon mu, assalamu alaikum warahmatullahi, barkamu da sake saduwa a wani sabon shirin sharhin 'yan jarida, shiri da kan karɓi bakuncin 'yan jarida da suke zuwa su baje koli domin su fashin baki tafsilan masu kallo su zama ala basiratin. Sunana Muhammad Iskil Abdullahi. Yau ma muna tare da abokin aiki Saifuddin Lawal Madaci daga nan gidan talabijin da Tozali, kuma shugaban sashen labarai da al'amuran da kullum. Saifuddin, barka da wannan lokaci.
To Malam Muhammad, masu kallo da sauraron mu, barkanmu dai.
A hannun ɓangare na nan akwai Hajiya Madina Tadawa na Dabo, ita ce shugaban cibiyar ma'aikatan wato rediyon Amurka, wato Voice of America, a nan Abuja tsawon zamani. Hajiya, barka da wannan lokaci.
Barkanmu da yamma.
Yau za mu dubi batutuwa kamar haka. Na farko, za mu dubi rana da aka ware, Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware domin yaƙi da sha da kuma fatocin ƙwayoyi. To a yau ɗin wato Hajiya Madina ma ta samu halartar wani taro da aka yi akan wannan lamari a fadar shugaban ƙasa da ake cewa Aso Rock Villa. Za kuma mu dubi batun 'yan sandan jihohi, wanda a halin yanzu majalisar dattawa sun amince da wannan batu. Abin da ya rage wannan batu ya zama doka kawai, a bi kowace jiha a samu kaso 2/3, wannan batu ya tabbata na 'yan sandan jihohi. Shin wannan 'yan sandan jihohi ya kuke ganin sa ne? Al'amari ne wanda dama can akwai shi, aka zo aka daina shi. An daina shi ne saboda 'yan siyasa suna amfani da 'yan sandan nan na jihohi domin ra'ayin kansu da kuma musguna ma waɗanda ake ga ba su tare da gwamnati ko masu sukan gwamnati ko kuma 'yan adawa. Waɗansu ma suna ganin cewa jihohi da ba su da ƙarfi irin jihohi kamar su Jigawa da sauransu, ina za su samu kuɗin biyan waɗannan 'yan sanda? Kada fa a zo a yi kasan ɗauke. Waɗansu kuma suka ce kai, 'yan Najeriya fa sun ƙosa, su abin da suke so su ga kawai an samu tsaro ko da me ko da me. Za mu dubi batun ƙarin albashi da ake raɗe raɗin shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu yana so ya ma ma'aikata. Da an ce ma'aikatan hukumar labarai ne, yanzu ana maganar ma'aikata ne baki ɗaya. Tare da cewa har yanzu akwai jihohin ma da minimum wage na 70,000 na har yanzu ba su fara biya ba. Ga shugaban ƙasa na tunanin lallai zai ƙara albashi. Kuma biyan albashin nawa za a ƙara? Waɗansu suna cewa 150. Shin 150 za ta biya buƙata? Sowore an mai da shi gidan yari don ya nemi beli, cewa a tabbatar mishi da belinsa. Ya nemi wato kotu ta ban masa belinsa da ke kansa, amma kotu ta hankaɗa ƙiyarsa Omoyele Sowore zuwa gidan gyaran hali. In lokaci ya ba da, za mu koma maudu'in mu, Arewa ina mafita, wani dama wata dama da muke neman mafita ga Arewa ta samu shugaba guda ɗaya wanda in ya ce ai nan za a yi nan ba tare da an tambaye shi ina dalili ba, in kuma ya ce a tsaya cak za a tsaya cak ba tare da an tambaye shi dalili ba. Saifuddin, batun wa ranar 26 ga watan Yuni da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware domin tattaunawa akan yaƙi da sha da fatocin miyagun ƙwayoyi al'amari ne mai mahimmanci, kuma za mu ji daga Hajiya Madina mun koma gurinta irin abin da ya wakana a fadar shugaban ƙasa da suka je. Amma idan ka dubi batun yaƙi da shin wato da ƙwayoyin nan, ba na manta Dora Akunyili lokacin ta shugabanci NAFDAC ne, ita ta yi ƙoƙari, amma irin General Musa Bamaiyi da su Fulani Kwajafa su suka fara. Fulani Kwajafa ya fara, sannan Musa Bamaiyi daga baya karɓi. An yi ta ƙoƙarin yaƙi da shaye-shayen nan da sauransu. Ya kake kallon wannan al'amari da damuwar da take samu al'umma?
To, gaskiya wannan maudu'i babban maudu'i ne, kuma akwai matsalolin gaske da suka dabaibaye wannan maudu'i ta yaƙi da sha da fataucin miyagun ƙwayoyi a sassa daban-daban na Najeriya, ba wai iya arewacin Najeriya ba. Duk da za a iya cewa arewacin Najeriya abin ya zo mata a baƙo ne, biyo bayan waɗansu da suke shiga a lunguna da saƙunan ƙauyuka da karkara suna kafa shaguna, kuma suna amfani da wannan shagunan nasu na kayan cimaka, sai kuma su fake da shi suna sayar da irin waɗannan na miyagun ƙwayoyin. Duk da cewa wasu mutane sun fara ankara da illar da wannan abubuwa suke janyowa, kuma sun fara ɗaukan matakai daban-daban, amma abin da ya kamata mu mayar da hankali a kai shine a mu kalli abubuwan da suka faru a 'yan watannin nan da suka shuɗe, irin nasarorin da ita hukumar da ke yaƙi da sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa, wato NDLEA, ƙarƙashin jagorancin wato Janar Buba Marwa mai ritaya ta ɗan samu.
Idan muka fara da jihar Kano, a baya-bayan nan an ga yadda ita hukumar da ke yaƙi da sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta samu nasarar ƙwato tirela ɗaya ta tabar wiwi a jihar Kano. Baya ga waɗansu wurare da aka gano ana zuwa ajiye irin miyagun ƙwayoyi a cikin wani kogo, kuma shago aka zo aka yi a ɗan kogon, sai aka yi wani kamar gidan ƙasa a ƙarƙashi, sai ake sa waɗannan miyagun ƙwayoyi a ƙarƙashi. Idan ka zo kamar za ka sai kayan shago kawai, sai ka gangara ƙarƙashin wannan wurin sai ka je ka karɓo. To biyo bayan bin diddigi da kuma bayanan sirri da hukumar take samu, ya sa ta samu nasarar gano wannan wuri, wanda kuma an kamo wato ƙwayoyi da kuma waɗanda suke wato safarar miyagun ƙwayoyin da wanda suke hada-hadar kasuwancinsu da dama a yayin wannan samame da suka kai, wanda an yi ƙiyasin cewa kuɗi ya kai wajen biliyoyin kuɗaɗe ne, ba ma miliyan ba, biliyoyin kuɗaɗe ne na waɗannan abubuwan da aka kama. Kuma idan ka ɗauki jihar Kano ɗaya tilo misali, ka kwatanta ta da irin abubuwan da ke faruwa na ta'addanci, da yau ka ji an ce wane ya kashe wane ko wance ta kashe mijinta kaza kaza.
Wani ya kashe baban shi ko ƴan uwan shi.
Na'am, duk kaga yana da alaƙa da irin waɗannan miyagun ƙwayoyin da suke tasiri wato ga al'umma, wanda idan zan iya tunawa a ƙididdigar da aka fitar, jihar Kano na ɗaya daga cikin jihohi a arewacin Najeriya da ake samun ta'ammali da miyagun ƙwayoyi ba maza ba mata. Wato abin ya zama kamar ruwan dare, kuma ya gurɓata sauran matasan mata da kuma balantana kuma matasa maza, wanda biyo bayan ƙirƙirar wata hukuma ta anti-daba, wanda kuma an ga gungun 'yan daban nan abubuwan da suke sha hankalinsu ya gushe su yi ta waɗannan ta'addancin dai miyagun ƙwayoyi ne. To shi ne aka ɗan samu lamura idan suka tafi samame suka je suka farauce su, waɗansu su tsallake su gudu wasu garurrukan, waɗansu kuma a kama su a je a gurfanar da su. Shi ne yanzu haka aka ɗan fara samun ɗan rahama na waɗannan abubuwan da suke faruwa a jihar Kano. Idan muka tsallaka irin jihar Legas, a baya-bayan nan an ga irin abubuwan da suka faru a jiragen ruwa da za a yi safararsu zuwa wasu ƙasashe daban. An samu wato waɗanda suka ɓoye kilogiram wajen 1,000 da wani abu, na manta ƙididdigar, amma shi ma an ce kuɗinsa ya tasamma biliyoyin nairori, wanda kuma aka yi nasarar kama su. Idan muka je jihar Ekiti, an ga wato nasarorin da ita hukumar ta samu na kama waɗansu da ake tunanin 'yan ƙasashen ƙetare ne, ƙasar Mexico, wanda kamfani ne ma na sarrafa miyagun ƙwayoyin aka samu, wanda kuma waɗannan 'yan ƙasashen Mezikon su ne wato ƙwararrun da suke sarrafa waɗannan miyagun ƙwayoyi, wanda kuma daga cikinsu an kama waɗansu 'yan Najeriya wanda su ne suke taimaka musu wajen hada-hadarsu da kuma kama musu a aikata safarar su ko kuma a sarrafa su, sannan a watsa su cikin al'umma, wanda kuma ita ma hukumar ta yi namijin ƙoƙari wajen kama su. Haka zalika a jihar Filato ma an ga samu irin makamancin wannan, su ma dai suna da alaƙa da ƙasar ta Mexico, wanda su ma an kama ƙwayoyi masu tarin yawa, kuma kamfani ne shi ma sukutun da ake safarar su miyagun ƙwayoyin kuma ake sarrafa su a nan gida Najeriya. To wannan zai nuna ma cewa hukumar yaƙi da sha da fataucin miyagun ƙwayoyi a daidai wannan gaɓa kuma a cikin wannan ƙarni tana iya bakin ƙoƙarinta wajen ganin cewa ta kakkaɓe harkokin sha da kuma fataucin miyagun ƙwayoyi a Najeriya baki ɗaya, domin a samu tsaftatacciyar al'umma kuma a samu matasa waɗanda za su gaji jagororin da suka gabace su wajen jagorancin jama'a da kuma wato hannunka mai sanda ga waɗanda za su taso bayansu.
To masha Allah, Hajiya, kin sami halartar wani taro na musamman a fadar shugaban ƙasa akan wannan batu na ranar wato yaƙi da sha da fataucin miyagun ƙwayoyi. Ya abin ya kasance ne, me ya kai abin fadar shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu?
Eh to ka san ya kamata shi ma shugaban ƙasa ya samu halartar taron. Domin haka aka kai wannan taro fadar shugaban ƙasa, amma wasu ayyukansa suka hana shi halartar taron. Sai chief jojin ƙasa, wato ministan shari'a na ƙasa, wato Prince Lateef Fagbemi, shine ya wakilce shi a yau ɗin nan. An ɗibi sa'o'i ana jawabai da bayanai akan irin ta'asa da shan miyagu da fataucin ƙwayoyin nan ke yi wa matasa.
Matasa.
Yanzu ma abin bai tsaya akan matasa ba, domin irin bidiyon da aka nuna mana da hotunan da mai darekta mai hulɗa da manema labarai na wannan ma'aikata, wannan hukuma na yaƙi da shan ƙwayoyi da fatauci da su ɗin nan, yake ya aiko mana a yau da wani doguwar jawabi da ya mana mai tsawon bala'i.
hukuma,
To an ma samu hadda tsofaffi, wasu fa akwai 'yan shekaru 80 ko 70 a cikin wannan harka na fatauci da miyagun ƙwayoyin nan. Ni abubuwan da na gani yau hankali na ya tashi a kansu.
Kamar me?
Irin hotunan da nake maka bayani yanzu, da bai tsaya akan matasa ba, ya tsaya a dukkan yawan shekarun da kake tsammani a duniya.
Matasa kaɗai ba. Akwai irin ka a wurin.
Akwai irin su a wurin da aka kama su da waɗannan abubuwa, waɗanda suke fita ƙasashen waje su dawo Najeriya da su, waɗanda suke ɗiba daga nan ma su ce za su tafi. Abin har tsorata ni yayi. Wato a wannan ƙasa har ake samun waɗanda tsoro ma bai hana su, I mean, ba sa ma jin tsoro na yin irin wannan fataucin. Duk da ƙoƙarin da General Buba Marwa da mutanensa suke yi, ni nake ganin cewa wannan hukuma ta NDLEA, wallahi in ba mutum kamar Buba Marwa ɗin ba ma, ba wani wanda za a ba wannan hukumar ya tasiri irin wanda shi ya yi. Duk shekarun nan kuma gaskiya ina ga shugaban ƙasa ya yi namijin ƙoƙari ma na sake sabunta mai wa'adin da zai yi a wannan hukuma. Domin yana aiki ƙwarai da gaske.
Yana yi.
Za ka ji fa ana kamo kuɗaɗe dalar Amurka biliyoyi fa na wayannan miyagun ƙwayoyi da ake sha. To duk duniya an yi wannan biki a yau wurin 26 ga watan Yunin nan, saboda rana ce da aka keɓe ta musamman domin duba wannan abu da yin la'akari da irin ta'asar da ike yi a cikin al'umma.
Domin wannan wannan matsala. Menene muhimmancin kai shi fadar shugaban ƙasa?
Muhimmancin kan shi, dama shugaban ƙasa ai shine wanda yakan zama babban bako a irin waɗannan tarukan. To aiki ne ɗan riƙe shi ya sa ministan shari'a Prince Lateef Fagbemi ya wakilce shi. Shi ya karanta mana jawabin shugaban ƙasa, Janar Buba Marwa ma ya ba mu nashi jawaban. Aka samu kuma waɗanda ke da hukumomi da su kansu suke yaƙi da miyagun ƙwayoyi da fatauci da su.
Fataucin su.
Kamar ƙungiyar Grassroots Mobilization for Better Nigeria Initiative. To dukansu sun haɗa hannu da wannan hukuma saboda a tabbatar da cewa an samu yaƙan wannan mummunan aiki. To da yawa hukumomin gaba ɗaya sun bazu, suna zuwa makarantu, suna zuwa duk inda kake tsammani da za a samu matasa, da za a yi musu nasiha akan illar shan miyagun ƙwayoyi da kuma yin ƙoƙarin fatauci da su, domin yawancin waɗanda ake kamawan daga masu cewa rashi ne ya sa su shiga wannan hali, su yi alkawalin ba za su ƙara yi ba, sai masu cewa talauci ne da yake sa su shiga wannan hali, saboda irin kuɗin da ake samu a cikin wannan irin kasuwanci da ake yi da miyagun ƙwayoyi da fatauci da su.
samu a ciki
To a yau dai duk bakin mutumin da ya cika wannan ɗaki yau, wurin nan ya cika Maƙil da 'yan wadda ake ce ma 'yan ƙungiyoyi masu zaman kansu da ke haɗin gwiwa da wannan hukuma.
Maƙil. kansu, NGOs.
An kawo kuma saiti guda na ɗalibai 'yan bautan ƙasa, matasa matasa. Duk an fayyace musu, an yi nazari, sun ga bidiyo, sun ga abubuwa. Kuma akwai inda aka yi aje ma ƙwayoyin a tebura da yadda suke, da yadda ita hukumar ke zuwa ta kamo. Duk an nuna mana yau, an bayyana mana, an yi komai. Wannan shine karan farko ma da ni zan je taron wannan hukuma. Kuma wallahi na ji daɗin zuwa saboda taron ya sake buɗa min idanu akan wannan abu na cewa baya ga haka, kowa ma, kowace uwa, kowane uba Ya je gidansa ya ci gaba da yi wa 'ya'yansa nasiha, saboda wasu ma yaran suna shan wa'annan miyagun ƙwayoyi, iyayen ma ba su sani ba. Sai yaro ya fita hayyacinsa, ya fara ma taɓuwa. Sannan iyaye za su fahimci cewa eh, ashe ga abin da ɗa yake yi. Kuma akwai illa na barin ɗa ya riƙa cuɗanya da wasu da ba a san su ba, ba a san asalinsu ba, ba a san inda suka fito ba, ko don cewa suna karatu tare. To idan ɗanka ya haɗu da irin waɗannan mutane suna cuɗanya, to ya kamata iyaye su bincike akan wannan ɗa, su san inda shi ma nashi iyayen suke, saboda su riƙa haɗa hannu wajen sa ido akan ɗabi'un 'ya'yan, kada su ƙare da zama masu shan cocaine da heroin da wiwi da wane ne, da wasu ma yanzu aka ce shukawa suke yi ma a gidajensu. Ka gani? Saboda haka wannan gagarumin aiki ne, kuma abu ne mai kyau da ni na yaba da shi gaskiya fi sabilillahi. Domin ko ba komai, ire-iren mu da ba mu saba zuwa wannan taro ba, an buɗe mana idanu yau, mun ga irin wannan abu, mun ga bidiyo, mun ga illarsa idan mutum ya shaƙu da shi.
Ya shaƙu da shi. To Allah ya sa mu dace. Kuma Saifuddin, za ka yarda da ni, yawancin sace-sace da ake, da kaga mutum ya make ubansa da sanda ko kara, ka san mutum yana cikin hayyacinsa bai yi wannan Waɗansu suna ganin amfani da ƙwayoyi wanda za su kusan maka da hankali shine yake sa wannan.
Baya cikin hankalinsa.
To amma abin da ke bani mamaki, Saifuddin, ya mutum Allah zai rufa mishi asiri, ya bashi hankali, ya bambanta shi da dabba, ya ce shi bai san hankalin nan, so yake ya cire, ya sai giya, Ya zama dabba, ya zama yana kudurkusa ma dabba.
Ya zama dabba.
Me ya fa'idar wannan ne?
To, wato kamar yadda Mama Madina ta faɗa, abubuwan za su baka mamaki wani lokacin. A kasancewar iyaye kusan kaso 60 ko in ce kaso 75 cikin 100 ba sa sanin 'ya'yansu suna wannan mummunar ɗabi'a ta shaye-shaye. Waɗansu ma sai an zo za a yi aurensu, an nemo musu 'yar mutunci, kuma ana tunanin cewa iyayensu mutanen kirki ne, sun ba wa yaran tarbiyyar da ta dace, saboda kusan za a iya cewa a gidajen nasu kowa ya san kowa, ya san halin mahaifiyar, ya san halin mahaifin, kuma ya san halayyar yaran, tare suka yi wasan ƙasa, suka yi komai, an san shi mutumin kirki ne. Amma sai aiki ya kama shi zuwa wani waje, sai kaga daga can kuma ya haɗu da wasu mutane da zai koyi wannan mummunar ɗabi'a ta shan waɗannan miyagun ƙwayoyi. Nake gaya ma, wani lokacin fa sai an zo za a yi aure, idan bincike ya tsananta ko an ɗan sa a ɗan yi bincike, wane kai ne kuke aiki da wane a kaza, ya kaza yake, in aka tsananta binciken sai kaga an nuno mutum a mashaya ta giya, a mashaya ta cocaine, a mashaya ta wiwi, a mashaya ta waɗannan miyagun ƙwayoyin. Wanda yanzu haka akwai ƙwayoyin sabbi da suka fito, wanda idan ka sha kwata-kwata ba za a gane waye ne kai ba, za ka yi ta birgima ne yadda ka san mai farfaɗiya. Ni ban taɓa gani ba sai wata rana da na ga wani ya zo gabaki ɗaya ya yi dama-dama da kansa, ya yi abin nan, kumfa da bakin shi tana fitowa, yana ta wani huci, yana kamar zai mutu. Sai na kuma na ce, mutum yana farfaɗiya kuma sai wani ya kama mana dariya ya ce ba farfaɗiya ce ba, ice ya sha. To sai a ranar na taɓa jin sunan wannan ƙwayar wai ita ice. To kuma ba inda nan abin yake ba, ba nan ne tsoron ba. Za ka sami 'yan yara mata ƙanana wanda ba sa wuce shekaru 7, 8, 9, 10, 12, 15, su ma suna cikin wannan mummunar ɗabi'a ta shan wannan ice ɗin. Sai ka rasa shin menene fa'idar da waɗannan yaran suke shan irin waɗannan ƙwayoyi. Sai ka rasa shin iyayensu ba sa sa ido kan harkokinsu da suke zuwa suna dawowa, sannan iyayensu ba tare da su suke kwana ba, ba tare da su suke tashi ba. Ta yaya aka yi suka san waɗannan ƙwayoyin? Wa yake ba su kuɗaɗen da suke zuwa suke siyan waɗannan ƙwayoyin? A ina suke zuwa suke siyo waɗannan ƙwayoyin? Duk tambaya ce da ya kamata a ce mun ga mun fahimci ina abin ya dosa, ta ina ya samo asali, su waye suka koya musu waɗannan mummunar ɗabi'a. Amma haka zaka ga yaran sakaka an basu suna yin abin da suka ga dama. Idan kai a matsayinka na maƙocinsu ka ɗauki mataki kiransu, ka tsawatar musu, ka musu kaza, amma wani abu ne za ka musu, ka musu saboda su ji tsoro su bar wannan, sai ka ga Mahaifi ko mahaifiya ta zo ta ce mata, ai ba kai ka haifa min 'ya'yan ba, don haka kar ka ƙara yi wa ɗana tsawa, balantana ka ce za ka kira shi kamar.
Amin shi ba.
To ka ji inda ake samun mummunar ɗabi'un da yara suke koya wanda ya sa suke gagarar iyayensu, sun rena su.
Kai na faɗa.
Kai kuma da kake da damar da za ka iya sa su hanya su dawo hayyacinsu, su kuma iyayen ba za su barka ba ka ɗauki matakin da ya dace domin a samu wato yaran da za su taso a yi alfahari da su.
Gaskiya ne. Hajiya, wai wannan shaye-shayen za a iya magance shi kuwa?
Kai, gaskiya inda son samu ne za a iya magance shi ɗin, duk da ƙoƙarin da hukumar nan ke yi fa. Wallahi ina ganin duk rana yanzu aka ce an kamo mutum 10, mutum 20, mutum shida, mutum takwas, wallahi idan ka ga abin da suke yi sai kai mamaki. Su ba sa tsoro na su yi ƙoƙarin fita da shi zuwa ƙasashen waje, ko kuma su ɗebo daga ƙasashen waje su shigo Najeriya da wa'annan miyagun ƙwayoyi. To ina ga kaman ƙila idan an kama su aka gurfanar da su gaban kuliya, irin hukuncin da ake musu ne ba mai tsanani ba. Ƙila shi yasa ba sa tsoro.
Ana masu 'yan watanni ne ko kwanaki kawai.
Ba sa tsoro. Yanzu irin matakan da aka ɗauka akan wasu 'yan ta'adda da yanzu haka za a rataye su. Inda ana hukunta masu fataucin miyagun ƙwayoyi da waɗanda ke sarrafa shi ma su kai ma ɗalibai a makarantu, da yau in an ce in an kama mutumin da ke irin wannan sana'ar, to abin da ya kamata a masa shine ko a harbe shi ko a rataye shi ɗin. To ƙila zai sa su tsorata su daina yawan wannan fatauci da suke yi. To sai a kama mutane da yawa, a bayyana mana su har da hotunansu har da yawan abin da aka kama su da shi, amma kuma gobe sai a sake kama wasu. Kuma goben nan ba a gaya mana yaya ake hukunta wa'annan na baya da aka kama.
Haka.
To wannan ma illa ce, domin magana ta gaskiya wannan shine aikin da ya kamata kowane uwa, wace uwa da uba su duƙufa wajen tabbatar da in an kama irin wa'annan mutanen a yi musu hukunci mai tsanani, saboda in ma bai shafi 'ya'yansu ba kada ya shafa. To amma ba a cika samun irin haka ba a wannan ƙasa. Ka gani? To da yawa ake kama, shin me ake musu? Wani wuri ake zuwa a kai su ne kamar wajen gyaran hali da ake musu gyaran halin, ko me ake yi, ni ban sani ba. Amma kamata ya yi dai gwamnati ta ɗau mataki mai tsanani akan masu fatauci da kuma masu wanda duk aka kama ma kai yana a harkar miyagun ƙwayoyin nan. To ya kamata gwamnati ta ɗau mataki a kansu gaskiya fi sabilillahi, domin ba fa rana, ba rana, Alhaji Muhammad Iskil, da ba za a kama masu fataucin nan ba. Wasu ma da kuɗaɗen ƙasashen waje sun ɗebo sun shigo ƙasa da su. Akwai waɗanda ke jiran su ma su kawo. Ka gani? Saboda haka abin ƙara bunƙasa yake.
Abu ne mai samar da kuɗi nan da nan.
Eh, hukuma tana wahala wajen ganin an magance abin, amma kamar ƙaruwa take kawai kullum. Gaskiya.
Kamar bari in ƙara akan abin da mama ta ce, akwai wasu ƙasashe da suke da matuƙar tasiri wajen samar da irin waɗannan miyagun ƙwayoyi, kamar ƙasar Mexico ta yi fice a duniya, cikin ƙasashen da suke abin nan.
Ƙwarai kuwa, dan ai
Haka ƙasar India za ka ga ita ma ta yi fice wajen irin waɗannan abubuwan. Akwai Jamaica, ita ma ta yi fice irin waɗannan abubuwa. Sannan akwai ƙasar Canada, tana ɗaya daga cikin irin waɗannan ƙasashen da ake ganin cewa ana samun irin waɗannan ƙungiyoyi da suke ta'ammali da miyagun ƙwayoyi, har sun zama ma wani abu, sukan iya fitowa su yi zanga-zanga, su yi kaza, su yi ƙone-ƙone a kan wasu abubuwa da suka shafi waɗannan harkokin nasu. To mu a nan gida Najeriya, matsalolin da wannan yaƙi da sha da fataucin miyagun ƙwayoyi yake fuskanta shine ana zargin akwai 'ya'yan manya dumu-dumu a cikin harkar, shi yasa ba za a iya kawo ƙarshen ta ba. Saboda duk yadda ka kai akwai ɗan gidan wanda za ka kama, ba yadda ka yi da shi.
Dole sai dai ka ƙwace abin da ka kama ko kuɗin da ka kama, ka je ka kai shi wani waje, ana kiran waya dole ka sake shi. To matsalar da muke fuskanta kenan, yawancin yaran da suke wannan harkokin zaka ga 'ya'yan manya ne. To kuma iyayensu sun ɗaure musu gindi ta yadda ba za a iya hukunta su ba ko kuma sun fi ƙarfin hukunci. Shi yasa sau da yawa idan an kama irin waɗannan, sai dai a ƙwace abubuwan da suke sana'a da shi a sake su. Kuma ba zai hana minti 30 ko 50 ba su ƙara yin waya a ƙara shigo musu su je su karɓo kuma su ci gaba da sana'o'insu. To nan ne abin da ya sa wannan matsala ba za ta iya zuwa ƙarshe ba. Amma kamar yadda Mama Madina ta faɗa, inda za a ɗau hukunci kamar irin na Saudiya, inda za a ɗau hukunci kamar irin na ƙasar China, ƙasar Korea, duk inda za a ɗau hukunci irin na waɗannan ƙasashen, idan aka kama ka da miyagun ƙwayoyi, hukuncinka kawai kisa ne a take a wajen za a sa a harbe ka. To da wannan matsala ma da bata kawo yanzu ba. Kuma a ce ba ɗan wane ba ɗan wane, duk wanda aka kama, ko kai waye ne, ko kai ɗan gidan waye ne, kuma ko muƙamin ka a Najeriya, kawai wannan hukuncin za a yi ma. To da tuntuni wannan harka ta kawo ƙarshe.
Ƙwarai kuwa.
To Allah ya samu dace. Kuma za mu tafi hutu na rabin lokaci, idan muka dawo shirin Mahangar 'Yan Jarida zai ci gaba, ku biyo a cikin shirin.
Ina 'yan kwalisa masu son ado. Shirin kwalliyar zamani shine da muke bayyana muku yadda 'yan kwalisa ke yin kwalliyar ta zamani, inda muke fayyace muku dabaru daban-daban kama daga yin kamshi, sa kaya da kwalliya. Ku ci gaba da kasancewa da mu da ƙarfe 5:30 na kowace yammacin Litinin da kuma maimacin sa daga ƙarfe 2 na ranar Talata. Tozali TV, idon ku a ko'ina.
Masu kallon mu, barkan ku da jimirin kasancewa tare da mu a cikin shirin Mahangar 'Yan Jarida. Kuma mun tafi da rabin lokaci, gashi mun dawo. Za mu ɗauki wani maudu'i mai muhimmanci wanda kuma yana da daɗin ji a kunne. Shugaba Bola Ahmed Tinubu an ce wai yana ta ƙoƙari yadda za a gyara albashi ko a ƙara albashin ma'aikacin Najeriya. Wannan al'amari ya ɗan fito sarari, mutane kuma suna ta jin daɗi, suna murna, suna ta sowa, suna ganin cewa lallai aka haka ɗin za a sami wato ci gaba. To amma abin da ke nan shine, shin wannan ƙarin albashi zai iya biya ma ma'aikaci a hidindiminsu na wata, ko kuma a samu ya fi laɓewa da ba a yi bayar rayuwa ne kan nema an cika? Saifuddin, ya kaji wannan magana?
To gaskiya abu ne mai kyau ƙara wa ma'aikata albashi. Amma akwai zarge-zargen da ake cewa albashin ba zai wuce naira 150,000 ba. A naira 150,000 kuma ba za su taɓa biyan buƙatun ma'aikacin gwamnati a daidai wannan lokaci ba. Kafin mu fara shirin nan, zan iya cewa mama ta ɗan tambayi waɗansu farashi na abu ne wanda bai taka kara ya karya ba na tumatiri da ko da yaushe ake amfani da shi na yau da kullum. Amma ana maganar kwandon nan na dustbin, kwando, ana maganar 16,000 ko 20,000 da wani abu. Shin ina za mu kai rayuwa ne? To idan ka siye shi guda biyu, misali 40,000 a 150,000, ina albashin? Ka cire kuɗin haya, ka cire kuɗin wutar lantarki, ka cire kuɗin makarantar yara, ka cire kuɗin zirga-zirgar ka na zuwa wajen aiki ka je ka dawo, ka cire wasu buƙatu na sa katin waya da data da yanzu abin ya zama ruwan dare, ka cire wasu da za su ganka kai ma'aikaci kaza ne, za a kiraye ka, wane da Allah na shiga wani hali kaza kaza, a taimaka min da kaza. Ina 150,000 za ta ishe ka yin wasu abubuwa? Ba wai muna kamar sarewa ita gwamnatin tarayya gwiwa ba ne akan hakan, amma gaskiya ce ita dole a faɗa. Abin a zahiri yake. Inda a ce wannan ƙari da za a yi an samar da sauƙi na kayayyakin masarufi, sannan shi man fetur ya fara saukowa, duk da cewa a kasuwar duniya an ga ɗanyen mai ya faɗi wanwas, wanda ba a taɓa samun faɗuwa irinsa ba kafin a fara yaƙi tsakanin Isra'ila da Iran da kuma Amurka, ba a taɓa gani ba a tarihin duniya aka ce. To amma da yake mu ƙasar mu wata ƙasa ce kawai sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Har yanzu ƙasar nan baka taɓa jin an yi motsi na rage ƙwandala daga ciki ba, sai kamfanin mai na Dangote shine kaɗai ya rage farashin man fetur ɗinsa da naira 100, wanda kuma daman shi yakan wannan ƙoƙari, wanda sai an ga cewa ya rage ya rage ne sauran 'yan kasuwanni su biyo bayansu, saboda suna ganin cewa ai ba yadda za a yi a zo gidajen man su a siya, dole gidansa za a je a yi ta ruruwa ko mun layi a siya saboda sauƙin da yake da shi. Shi yasa shi ma yake tilasta su dole su sauke wannan farashin nasu. Amma kawo yanzu in ban da shi ba wani kamfani ko kuma wani gidan mai da zai ce ma ya rage farashi na ƙwandala balantana kwabo, na kwabo balantana ƙwandala. Kaga za mu iya cewa lokacin da aka ce an fara yaƙin nan mai ya ƙaru, kwana ɗaya minti 30 sai da ka ji an ce gidan mai sun rurrufe saboda sun san cewa waɗannan abubuwan zai ƙaru. Bayan kwana ɗaya ko kuma in ce washe garin da aka tashi da safe aka ji mai ya ƙara ƙaruwa, ya tafi 1,100 da naira 50 da 100 da kaza, ya zama da 400, har yanzu a kai haka ake, wasu waje da 500. To me yasa ni ayar tambayar da nake dasawa a nan shine, me yasa duk lokacin da aka ce an samu ƙarin hauhawar kayan masarufi ko man fetur, 'yan kasuwan nan za su yi sauri wajen ƙarawa, amma idan aka ce ya faɗi kafin su sauke shi kuma sai an kai ruwa rana?
Ba sa saukewa ma.
Kuma akwai hukumomin da suke kula da ƙayyade farashin kayayyaki na ƙasa, sai ka rasa ina suke, menene aikinsu, shin kuɗin da ake ba su na banza ne ko kuma a'a ba su da ma mahimmanci, kawai an ajiye su ne a matsayin 'yan wucin gadi kuma suna cinye kuɗaɗen talakawa da su ya kamata a ce sun yi aiki domin su sun samu makoma mai kyau wajen inganta walwalarsu da kuma haɓaka tattalin arzikinsu. A don haka wannan farashi na naira 150,000, gaskiyar magana gwamnatin tarayya ba zai taɓa isar ma'aikacin gwamnati yin walwala yadda ya kamata ba. Sai dai za mu ce dole ne a yaba mata saboda ta yi namijin ƙoƙari wajen ƙarin farashi, a ƙarin albashi na ma'aikata.
Albashi.
Idan aka yi wannan ta yi sau biyu a cikin wa'adi na farko na gwamnatinta, wanda kuma za a iya cewa ba a taɓa samun wata gwamnati da ta yi irin wannan namijin ƙoƙari ba, sai dai gwamnatin da ta gabace shi, a gwamnatin tsohon shugaban ƙasa marigayi Malam Muhammadu Buhari, shine ya fara wannan ƙarin albashi na ma'aikata.
Hoɓɓasa ba. Allah shi yafe masa.
Shi ma da ya zo ya ƙara ƙarawa, yanzu gashi ana ta bita kuma ana ta nazarce-nazarce kan yadda ake kallon abin, nawa ya kamata a ƙara, tunda an samu 'yan wasu labarai na bayan fage cewa ai ana tunanin kuɗaɗen za su kai naira 150,000.
Da hamsin.
Gaskiya zai rage wa ma'aikatan gwamnatin tarayya raɗaɗi sosai, sai dai ba nan ne gizo yake saƙar ba.
Raɗaɗi, Yake saƙa ba.
Gwamnatocin a jihohi da ƙananan hukumomi a nan ne gizon yake saƙar.
Nan ne matsalar take.
Yau wato dama zan dawo Malam Sarki. Hajiya, kin abin da ke faruwa, majalisar da kike halarta, majalisar dattawa, sun riga sun gama da wannan doka, sun rattaba mata hannu, amma ba za ta zama doka ba sai ta kewaya jihohi 36 na Najeriya. 'Yan majalisun kowace jiha sun an samu kashi 2 bisa 3, sannan ta zama cikakken doka mai cikakken iko.
Duk abin da gwamnatin tarayya ke da niyyar yi, in dai za ta shafi al'ummar ƙasar nan, dole sai an samu irin wannan zaman a majalisun jihohi, an samu waɗanda suka amince kashi 2 bisa 3 na yawan 'yan majalisun kuma yawan jihohin, sannan a aiwatar da irin wannan doka. To abu da nake son mu fahimta shine cewan kada ku manta ƙarin albashin nan da gwamnatin tarayya ke da niyyar yi fa na ma'aikatan gwamnatin tarayya ne.
Gwamnati ne.
Domin so da yawa mutane ba sa fahimta, sai su ji cewa gwamnati ta yi ƙarin albashi, amma a ta gunaguni ana zage-zagen gwamnoni a jihohi. Akwai lokacin da na yi wasu jawabai cewa lokacin da aka yi ƙarin albashi ya zama 18,000, ba dukkan jihohi ne suka biya ba.
Suka iya biya ba, gaskiya ne.
Har ya zuwa yau akwai waɗanda ke bin bashin waɗannan kuɗaɗen. Har da gwamnati ta ƙara zuwa 30,000, har ila yau akwai waɗanda ba su gama biya ba na ma'aikatansu. To duk abin da ake tunani kullum shine cewa yaya kuɗin shiga take ne ga gwamnonin jihohin nan. To ni Gaskiya tsakani da Allah, ba zan so in muka yi nazarinmu mutane su saurare mu, su kalle mu a waje, su riƙa cusa maganganu waɗanda ba daidai ne ba akan bayanan da muke yi ba. Duk da cewa shugaba Bola Ahmed Tinubu shugaban ƙasar Najeriya ne, amma fa ba shi kaɗai yake aikin nan ba.
Najeriya ne, na. Ba shi kaɗai ba ne.
Muna da gwamnonin nan, muna da shugabannin ƙananan hukumomi.
shugabannin ƙananan
To shin har fa da kansaloli ake a ƙananan hukumomin nan? An kai hawa nawa kenan, wajen uku ko huɗu?
Uku zuwa huɗu.
Kuɗin da ake samu a jihohi yanzu
ake raba ma jihohi.
Ake raba ma jihohi daga asusun gwamnati, abin da ya shiga duk wata. Da jihohi na samun biliyan 200, biliyan 300, biliyan 400, har zuwa biliyan 500, saboda yawancin wasu jihohi da ake samo man fetur daga gare su, yawanci kuɗaɗensu sukan ɗan fi sauran jihohin yawa. To yanzu ina tabbatar maka cewa abin da ake samu da ke shiga asusun gwamnati a duk wata yana kaiwa kusan tiriliyan 2 da 'yan kai.
Yanzu haka.
Yanzu haka. Saboda haka jihohin da ke karɓan biliyan 2 a da, biliyan 200 a da, yanzu kila kusan biliyan 500 suke karɓa. To me zai hana su zauna su tsara yadda za su aiwatar da waɗannan kuɗaɗe domin ya taɓa lafiyar al'ummarsu, ko za a samu kwanciyar hankali?
Gaskiya.
Idan suka yi shi, suka san yadda za su aiwatar da waɗannan kuɗaɗe, kowane ɓangare ya samu. To ai kaga ba za a yi ƙorafi da yawa ba.
Ba za a yi ba.
Misali, idan gwamnatin tarayya yau, yanzu bayanai ake, ana ganin lokaci ya yi fa da shugaban ƙasa da mutanensa za su yi tunanin ƙara albashin ma'aikatan gwamnatin tarayya daga 150,000, ai daga 70,000 zuwa 150,000. Kaga an ninka kenan har da ƙarin 10,000. To jihohin nan su nawa za su ƙara wa nasu ma'aikatan?
Ma'aikatan.
Da aka yi ƙarin 70,000 ɗin ma, jihohi sun faɗi nawa za su biya ma'aikatansu?
Har yanzu ba su Ban gani ba.
Ba su faɗa ba. Suna ganin wannan kuɗi ya musu yawa. To abin gaskiya abin dubawa ne sosai.
Abin dubawa ne.
Eh, abin dubawa ne.
Abin dubawa ne.
Kuɗaɗen nan da suke samu daga asusun gwamnati, ya kamata yanzu duk mutane da ke jihohi su riƙa ƙorafi, suna kai kukansu ga gwamnoninsu, ba wai zuwa fadar shugaban ƙasa ba.
Gaskiya ne.
Domin ba fadar shugaban ƙasa ke ɗaukan nauyin kowa da kowa ba a Najeriya.
Ina, ba zai yiwu ba.
Balle ma kowane ma'aikaci. Gara a riƙa tunanin wannan. A riƙa a daina kuma ɗora wa shugaban ƙasa laifin da bai shafe shi ba. Domin jihohin nan suna samun nasu kason. Ko ba haka ba?
Haka ne.
To su aiwatar da kasonsu kuma su yi bayanin yadda suke aiwatar da kason. Saboda a san me suke yi da kuɗaɗen da suke samu.
San me suke ciki.
Amma ba wai su bar mutane a duhu kawai ai ta bandan bandan, ba sa fitowa su yi wata magana mai ƙwari wanda mutane za su riƙe su ce sun ji daɗi ba.
Ai ta badan badama.
In dai da jihohi na biyan albashi 30,000, gwamnatin tarayya yau ta ce za ta biya 70, ko kamata ya jihohi su ma su ƙara nasu. In ba su kai 40, 50 ba, to su ma fice 50. Domin ai gaba ɗaya da ma'aikacin gwamnatin tarayya da ma'aikacin gwamnatocin jihohi kasuwa ɗaya fa ake zuwa.
Kasuwa ɗaya ake ci.
Kasuwa ɗaya ake ci. Kuma duk abin da za a sayan nan, kowa za a sayar mai yadda ya kamata ne 'yan kasuwa ke saidawa. Ka gani? Saboda haka dole ne a tausaya.
Dole a tausaya.
Ma'aikatan jihohin nan su ma a ƙari, in gwamnatin tarayya ta ƙara zuwa 150, to su su ƙara nasu zuwa 100.
Haka. An dai ɗan samu
An ɗan samu wani abu.
Amma sai mutum kana daga mu kafin mu ce mu je mu ko mu wuce.
A'a, zan iya ƙara.
Ok. Ko da ke lokaci na ga ya ja, amma da kila ko zaka ce wani abu don ƙarin albashin nan kafin mu wuce.
To, daman abin da zan ƙara akan abin da Mama Madina ta faɗa ne. Ni ma ina da wannan ra'ayi na cewa kamata ya a ce a gwamnatocin jihohi sun ƙara nasu zuwa 100,000 idan gwamnatin tarayya ta ƙara zuwa 150.
Hamsin, na'am.
Saboda ko da yaushe ma'aikatan jihohi suna ganin cewa iri ɗaya suke yi aikin Da na gwamnatin tarayya.
Kasuwa suke ɗaya suke zuwa.
Wani lokacin ma sai ka samu ma'aikacin gwamnatin jiha ya fi ma'aikacin gwamnatin tarayya Dagewa da kuma ɓata lokaci a wajen aiki. Saboda su can akwai hukumomin da suke zuwa su ziyarci mutane domin su ga sun je ofis ko ba su je ba. Amma gwamnatin tarayya ba a cika samun irin waɗannan bibiya ba da ake yi. Wani ma idan ya zo aiki wannan satin, sai ka ga ya koma gida, sai wani sati zai zo.
Saboda bai da kuɗin mota da zai biya ya zo, kuɗin sufuri shi kanshi kuɗi ne.
To amma menene shine gwamnatocin jihohi, kamar yadda Mama Madina ta faɗa, sun samu kuɗaɗen da ba su taɓa samu ba tun da aka ƙirƙiri jihohi. Akwai wanda muka zo nan muka yi program da shi, Dr. Umar Tanko Yakasai. Ya ce ba wata jiha a Najeriya a yanzu da take ɗaukan kuɗi ƙasa da naira biliyan 700. Abin da ya ce kenan, wasu 900. Ya ce jihar da take ɗaukan biliyan 2, biliyan 1 a da, yanzu tana ɗaukan biliyan 7 da miliyan 100 kaza. Wanda suke ɗaukan biliyan 5 suna ɗaukan tiriliyan 2, tiriliyan 1.5 da dai sauransu. To idan haka ne, ai ya kamata a ce an ga tasirin waɗannan kuɗaɗe a jihohi da kuma ƙananan hukumomi. Saboda wannan hanya ce kaɗai zai sa ma'aikatan jihohi su daina zama masu 'yan maula, ko kuma su daina zama 'yan bambaɗanci, ko kuma su daina zama sai sun je gonakinsu sun yi noma tukun su zo su yi wanka su ce za su tafi wajen aiki. Sau da yawa abin da yake faruwa, musamman ma a makarantun firamare na ƙauyuka da karkara, abin da yake faruwa kenan, saboda wannan abin da ake baka rana ɗaya ko sati ɗaya ka cinye shi. Idan baka tafi noma ba, da me za ka ƙarasa sauran watan? To wannan ya kamata gwamnatocin jihohi da ƙananan hukumomi suna dubawa domin a samu daidaito.
Allah ya sa mu dace. Yanzu kam za mu tafi wani maudu'in na gaba, inda ɗan takarar ɗan rajin kare haƙƙin 'yan Najeriya nan, Omoyele Sowore, aka sake damƙe shi, aka sake kuma wato cusa shi gidan gyaran hali. Abin da zai bada mamaki shine yadda bawan Allah nan yake yi a kotuna da sauransu, ko da ke mun ga Nnamdi Kanu ma
ya yi irinsa ko fiye da haka ma.
You don't know law. Kaza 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 ka ya fiye da haka. To amma wai ni ina ga anya babu raina takidin kotu. Ka je, wai akwai wasu 'yan Najeriya da suke ga su sun fi ƙarfin su je kotu, in suka je kotu sai sun yi hauka, sun yi baragada, sun ci mutuncin alƙalai da lauyoyi da sauransu, ba za su je salin alin. Yanzu Nasiru El Rufai an kai shi kotu sau nawa, ko waje an kai shi kotu, ba wanda ya ji hayaniya ko ya ji zagi ko ya ji wata turjiya ko a ce wani ya shiga. Amma shi ya je kotu da farko, ya ma shiga mota, ina jin wani na zagin DSS, yana cewa "Stupid DSS", kaza kaza. Ne mamaki ma da suka ƙyale shi.
Bari in ɗan yi ƙari kafin ka ci gaba. Rahoton batun kuɗaɗen shiga na jihohi a watan 5 an raba kuɗi tiriliyan 2.3.
Kowace jiha.
Ma jihohi duka, da gwamnatin tarayya, jihohi da kuma ƙananan hukumomi. Kaga rahoton nan. Tiriliyan 2.3. Wato tiriliyan 2 da miliyan 300 Ko biliyan ma, biliyan 300 shine yawan kuɗin da aka raba a watan 5.
biliyan 300.
To yanzu mutane ba su da hujja na tambayan gwamnoninsu inda kuɗaɗen nan da suke samu suke kaiwa a duk wata.
Gaskiya. To, Saifuddin, kana maganar, ina ƙara bayani akan yadda Malam Nasir El-Rufai jiya ya tafi, kwanan nan ya tafi kotu salin alin, suka gaisa da matar shi, ya gama abin da zai yi, ba wanta da hankali. Amma waɗannan da yake zuwa ai baya kotunan ba a taɓa cewa an ba za a bai shi shiga kowa, amma shi Sowore ya sake ya ji yana ta yana ta revolution, wane ne, juyin juyi hali, mabiyansa suna ta ƙoƙarin a samu dai tashin hankali, ana zagin DSS da jami'an tsaro.
sai kaga cewa
Shin me ke faruwa ne da Najeriya? Waɗansu suna ga sun fi ƙarfin doka ne, ko kuwa yanzu kaga Nnamdi Kanu shiru kake ji?
Ƙwarai kuwa.
Me ke faruwa ne wai?
To a gaskiyar magana, abubuwan da suke faruwa, ni a nawa tunanin, a nawa hangen shine akwai waɗanda suke ganin cewa Najeriya tasu ce kuma sun fi kowa ƙarfi a cikinta, don haka ba yadda za a yi doka ta hukunta su daidai da wasu daga cikin 'yan Najeriya. Ni abin da nake ɗauka kenan, kuma abin da nake tunani kenan. Idan ba haka ba, yawanci za ka ga Ba ina faɗan haka ne ba saboda daga wani yanki ko daga wani yanki na fito. A'a, gaskiya ce ta zo kuma dole a faɗa. Saboda su ne kaɗai ake samun wannan matsala daga ɓangaren su.
Gaskiya ne.
Yawanci za ka ga irin wannan rena kotuna da alƙalai da kuma lauyoyi da ake yi a kotuna yayin wata tuhuma da ake yi wani, za ka ga daga kudancin Najeriya ake samun irin waɗannan mutane. Idan za ka iya tunawa, ba Nnamdi Kanu kaɗai ba, akwai Sunday Igboho, wanda za ka ga shi ma an samu makamancin irin waɗannan abubuwa, duk da cewa shi nashi bai yi ƙamari irin waɗannan abubuwa ba kamar yadda Nnamdi Kanu ya yi.
Igboho,
Haka zalika gashi an samu Sowore, shi ma ga irin abubuwan da ya gudanar. To za ka ga wani lokacin sai ka rasa cewa shin wai waɗannan mutanen da me suke tamaka, waye ne su a Najeriya? Shin sun fi ƙabilarsu ta fi ta kowa yawa a Najeriya, ko kuma menene tamakarsu? Sai ka rasa gabaki ɗaya wata amsa ma za ka samu.
Wace amsa za ka ba kanka?
Sai ka ga mutanen da suka fi yawa a Najeriya su ba sa tada hayaniya, ba sa soki burutsu, ba sa zage-zage, ba sa raina kotu, kuma za ka ga cewa ma an fi ɗaukan matakai masu tsauri a kansu maimakon su waɗancan da suka raina kotu, suka raina alƙali, suka raina lauyoyi, kuma suka raina mutuncin shari'a a bisa kundin tsarin mulki na ƙasa.
Ba sa wannan hayaniya.
To a nan nake ganin cewa akwai buƙatar a ɗau wani mataki guda ɗaya wanda zai zama izina ga kowane ɓangare. Duk wanda aka sake kamawa ko ake tuhuma da laifi kuma aka kama shi domin zuwa kotu, ya je yi wa wannan alƙali cin mutunci, ya yi wa shari'a karan tsaye, ya yi wa lauyoyi zage-zage, ya aibata mutane da kuma ita doka kanta.
Ake tuhuma. Da mutane akwai tada hankali. Ko mutanen da ya zo da su.
Na'am, kamata ya yi
Shi ko ina ban dokan ta hau kan shi ko kuma mutanen da ya zo da su suka yi wannan hayaniya.
A'a, shi dai ai ba saboda shi ne abin ya faru ba, inda ba shi ai wa'yancan ba za su zo ba.
Saboda shi suka Haka.
Shi ɗin da suke tamaka suke hankoro a kan shi, a ɗau wani mummunan mataki a kansa wanda kuma a sa cewa duk wani wanda ya dawo ya ƙara magana a kansa ko ya yi zanga-zanga a kansa, za a ƙara linka mai hukuncin da aka linka mai. To wallahi za ka ga an samu sauƙin wannan cin kashin da ake yi wa alƙalai da jami'an tsaro da kuma lauyoyi da ma shari'a da ake gudanarwa a Najeriya.
Jami'an tsaro. Jami'an tsaro.
Idan ba haka ba, waɗansu ɓangaren su ma za su yi koyi da abin da suke yi, su kafa hujja da cewa ai su ma 'yan wasu ɓangaren ga abin da suka yi kuma ba a ɗau mataki a kansu ba.
Gaskiya za a yi lokacin. wannan. abin da ake musu.
Mu ma dan mun yi sai a ɗau mataki a kanmu.
Sai a ɗau mataki kanmu.
Kaga idan aka ce kuma an zo kan wannan gaba, to za a yi faɗuwar guzuma ne.
Ya kwance, Kwance.
Uwa kwance, ya kwance. Wancan ɓangaren zai ji jiki, shi ma ɓangaren shari'a zai ji jiki, kuma ba haka ake fata ba.
ji jiki.
Abin da ake fata shine ɓangaren shari'a ya riƙe matsayinsa na cewa yana ɗaya daga cikin dirka ta uku ko ta biyu waɗanda su ne suke jagorantar Najeriya da kuma ladabtar da lamura idan suka yi ƙamari, da kuma yayyafa masa ruwa, da kuma yanke hukunci akan abubuwan da ka iya zuwa su dawo domin a samu daidaito da zaman lafiya, kuma a samu adalci a kowane ɓangare.
Hajiya Madina, ko dai mu ne ba mu fahimci al'amarin nan ba. To ai abin da yana nema ya zama kamar sai ki ga abin da ake cewa gaslighting. Wato har a riƙa yin wani abu kai da kake kan gaskiya ka riƙa doubting, kana shakkan gaskiyan ka, wai ko dai kai ne ba saboda Wai ko dama mutum na da yanci ya je kotu ya ta hayaniya, yana zagin ƙiri-ƙiri, ya ce "Stupid DSS", kowa na ji, mabiyansa na faɗa, yana cewa revolution, juyin juya hali.
Shin kai, Ba kai ne mai laifi, baka san daidai ba. Gaskiya rashin kunya ne.
Koko yana cikin haƙƙin ɗan adam ne, Hajiya? Shi nan da shi Sowore nan,
Sowore.
Menene matsalarsa ne da aka kai shi, ya kai shi wannan?
To matsalarsa a yanzu, abin da ake tuhumarsa da shi, laifin da ake tuhumarsa da shi shine a irin bayanan nan da kaji ike yi har da 'yan zage-zage, ya zaga har da shugaban ƙasa.
Subhanallah.
To da ya zaga har da shugaban ƙasa, sai ake ganin a'a, kuma ya nemi wuce gona da iri.
Abin ya wuce gona da iri.
Gaskiya fi sabilillahi, in ma kai ɗan kare haƙƙin bil'adama ne, Madalla, kuma cikin kare haƙƙi, ai dole ne ka san inda haƙƙinka ya fara da kuma inda ya tsaya.
Wa ya ce kai zagi? Inda ya tsayan nan kuma nan wani ya fara.
Masha Allah, to amma kundin tsarin mulkin ƙasa duk ya bayyana wa'annan abubuwa. In kana takaman cewa demokradiyya ake, Kana da 'yancin faɗin duk abin da za ka faɗa. To in ko ka zagi mutum, ko da ni ba shugaban ƙasa ba, ni Madina Dauda na Daban nan ka zage ni, ina ga dama sai in kai ka kotu saboda ka ci min mutunci.
Gaskiya ne.
Ina da kuma 'yancin in yi haka, in ɗau mataki a kai saboda kare gaba.
Haka.
To balle kuma ka samu shugaban ƙasa ka cuccusa masa magana, ka zazzage shi.
Subhanallah.
Eh? To kuma ba ƙananan zagi ba, manya-manyan zagi. Ka gani? Saboda haka da ya tafi nan kotun aka gurfanar da shi. To ai kamata yi ne ya ladab.
Yanzu ya natsu.
Ya natsu, ya shiru, ya ji bayanan da za a yi inda za a same shi da laifi. In an ba shi daman bayyana hujjarsa.
Tunda ma yana da lawyer ai.
Madalla na faɗin abin da ya faɗa, lauyoyin su yi ƙoƙarin su yaƙi waɗanda ke neman kama shi da laifi.
Haka.
Ai shi yasa ake muhawara a kotunan.
Ake tattaunawa.
Eh, to ba muhawara ba ce?
Shi ne
In ake muhawara tsakanin lauyan da ke kare ka da lauyan wanda ya kawo ka ƙara.
Haka.
Ka gani? Saboda don a ja hankalin mutane, a bayyana su gane cewa eh, ga abin da ke gudana. Shi gaskiya ina ganin laifinsa a wurare da yawa.
To.
In kana neman kai kanka, in kana da 'ya'ya ko kuma 'ya'yan 'yan uwa ko kuma waɗanda ke ƙasa da shekarunka su girmama ka.
To.
Ai dole ka girmama na gaba da kai. Ya zama izina ga waɗannan yaran, ya zama abu da za su koya su ma sun ga kana yin abu da ya dace. Bari in gaya maka wani ɗan ƙaramin misali da ya faru.
To.
Mun fito daga majalisa a shekaran jiya Laraba.
To.
So na zo da 'yar cikular mota ta zan fito. Sai wasu suka tsaya suna neman in rage musu hanya in fito da su bakin
Bakin titi na.
Wallahi cikin mutum huɗu, wani yaro matashi guda ɗaya shi ya bani sha'awa.
Na'am.
Da farko da ya ga na tsaya saboda a buɗe gate in fita, suna tsaye a wurin suna jira su nemi taimako. Sai ya fara gaishe ni. Da ya gaishe ni sai ya roƙa ya ce, da Allah Hajiya, in za ki fita waje ne, ina so in bi ki zuwa sakatariya. Sauran mutum ukun sai ba su yi min wannan nuna min girman ba da ya sa na ji daɗi.
Magana ba.
Kawai sai suka ce sakatariya.
Yawwa.
Eh, wato sai dan ce a'a.
Ba motan haya ba ce.
Eh, sai na ce mai shi ya shigo. Na buɗe mai ƙofa ta gaba ya shigo. Sai ya ja ƙofar mota ya rufe. Na ja zan tafi. Sai suka zo, "Please ma, if you are going towards secretariat, we want you to help us." Sai na ce okay. Kuna so in taimake ku? Eh. Da kuka ce min sakatariyan, kun ga mota ta da fentin taxi ne? Suka ce a'a. Na ce Madalla, shi wannan yaron ya fi ku ladabi da biyayya.
Ko kun ga sticker.
Bai san ni ba. Amma kuma yadda ya gaishe ni ya bani girma. Ko bani da niyyan zuwa sakatariya sai na ɗauke shi.
Allah sarki.
To yanzu ku koyi darasi daga wurinsa. Gashi yaro ne ƙasa da ku.
Ƙasa da su.
To yanzu inda Sowore waɗanda ke bin shin nan yana nuna cewa eh, yana yaƙi da menene haƙƙin bil'adama ko ƙoƙarin tabbatar da ana bin haƙƙin bil'adama. Har kana revolution, me kace ma?
Yana cewa ana cewa revolution, juyin juya hali da Ga gwamnatin dimokuraɗiyya da aka zaɓa A talabijin kana faɗan wannan abu, shi kanshi wannan faɗin maganar nan kila aka
To ka to wani juyin juya hali? Fi sabilillahi. Ai bai da daɗi, bai da kyau.
Cin amanar ƙasa.
Cin amanar ƙasa ne kuma wallahi raini ne. Ba ƙarami ba, bayan gashi an kawo ka ai tuhuma ka samu dattijo. Shugaban ƙasa mutumin da ke da shekaru 70
da wani abu. Ka ci cuta mai zagi.
Ka cuccusa mai zagi. To kenan a gidan kuma manyan ka ba su tsira ba. In yara matasa suka ga wannan abin aka ɗauka abin kirki ne. To ai kaga wasu za su bi sahunsa.
Gaskiya.
Su kalli manya da dattawa su riƙa zagi ko yaya. To koyar da tarbiyya ba wai ka koya ma ɗan cikinka ko 'ya'yanka kaɗai ba. Idan ka ga wanda ya abin da ya dace ka yaba masa.
Yaba masa.
Kamar wannan yaro da ya min wannan abin, ni ban san shi ba, bai san ba.
Amma kin ji daɗin abin da
Kuma kaga bai ji tsoron ma ya roƙe ni in rage mai hanya ba.
Gaskiya ne.
Ya kuma sai da ya nuna min Biyayya, ya gaishe ni, ya girmama ni, sannan ya nemi in rage masa hanya. To ai ya koya ma sauran darasi.
Ya koya ma sauran.
Yawa, to da haka Sowore ya riƙa yin abubuwa na koyawa na baya da shi darasi, to kowa sai goyi bayansa.
Sai goyi bayansa. Saifuddin, kotu kusan komai akwai dabaran zaman duniya. Haka ita ma kotu ɗaya daga cikin dabarunta shine mutum ya zama mai biyayya ga ko kuma ya sauƙaƙa tafiyar da zaman kotu. In an tambaye shi abu kai tsaye ya ba da ansa da sauransu. Me yasa kake ganin cewa kotuna sukan yadda ma da mutane da yawa su shiga kotu? Da sai kiga ba a bari da yawa, ana cewa a'a, ya kamata a bari a ɗauka da sauransu. Kana ga irin waɗannan abubuwan da suke fitowa, ya kamata ma kotu kila ta riƙa samun wani daman da ba kowa za a bar shi ya shiga kotu ba, saboda kada zuciya ta ɓaci, dan masu jami'an DSS sun yi aiki irin abin da ake ce ma professionally, cikin tsafta da ƙwarewa, da an sami matsala. Kana ga irin waɗannan mutane kamata ma in za a yi zaman kotu nan ba sai an bari kowa ya shiga ya cika ba domin ka a samu matsala?
To, kafin nan dai, shi dai ka san Sowore tuhume-tuhume ne da ake yi masa. Ana zargi wajen guda 12. Na farko akwai cin amanar ƙasa, sannan na biyu akwai tara dandazon matasa su zo su yi Wanda aka ga hakan ka iya kawo matsala ga tsaron ƙasa a daidai wannan ƙadami da ake ciki na cewa ƙasa tana da matsalar tsaro da ya yi ƙamari.
Kullum su yi zanga-zanga.
Haka zalika ana tunanin Sowore yana wuce gona da iri akan abubuwan da yake da'awa a kansu na cewa a nema wa ƙasa ko kuma 'yan ƙasa 'yanci. Wannan kaɗan ne daga cikin tuhume-tuhumen da ake yi masa. To amma idan kai muka dawo kan tambayar da kai na cewa kamata ya a bar mutane suna shiga kotu, ai daman kotu tun asali doka ta bayar da damar mutane su shiga su je su ga hukunci, saboda wannan hukuncin da za su je su ga an yi wa wani a bainar jama'a a idonsu shine zai tsorata mutum kar ya je ya yi irin waɗannan laifin. Wannan shine dalilin da yasa ake barin mutane su shiga kotu. Idan zan iya tunawa, a lokacin akwai wani alƙali a gida ya yi wani abu da kowa sai da ya shiga taitayin shi. Ya zo zai je kotu, ba a garin yake ba. To ya bar garinsa ya shigo garin zai je kotu. To sai aka samu irin masu ɗiban ƙasa ɗin nan a amalanke, sai ya tare hanya da alƙali zai wuce. Aka yi ta mai ham ham, aka yi ta danna mai oda cewa ya matsa, alƙali zai wuce, ya ƙi ko a kunnensa. Sai da ya gama ɗibar ƙasarsa ya abun nan tukun ya tafi. Bayan alƙali ya abun nan ya tafi, sai ya tafi kotu, sai ya ce a je a taho mai da baban yaron. Sai aka je aka taho da baban yaron. Da aka taho da baban shi ya ce, "Baba, mun kawo ka kotu, ba kai kai laifi ba, ɗanka ne ya yi laifi. Amma in kana hannunmu ɗanka zai zo. Sannan in baka hannunmu a ɗanka ba mu san inda za mu same shi ba." To ana haka sai aka gaya mai, "Kai, ga babanka can fa a kotu kaza kaza." Nan da nan ya garzaya kotu. Kaga kenan buƙatar da aka yi dan ita an samu biyan buƙata. A nan sai da aka mai hukunci, sai da ya yi kwana nawa aka ce zai yi a gidan yari akan wannan abin da ya yi kaɗai, sai da aka ɗiba mai wajen kwanaki a gidan yari, da manya-manyan gari da su waye aka yi ta roƙon alƙalin tukun aka samu aka daidaita. To idan aka ce alƙali yana da irin wannan ikon, kuma aka samu wasu tsirarin mutane su kuma suna zaƙalƙalewa su ci mai mutunci kamar yadda ake yi a irin wannan, ya kake tunanin martabar alƙalai za ta kasance wani lokaci? Ƙilan wani ma sai ya zo cikin kotu ya jawo rigar alƙali ya mare sa ko ya mai wasu abubuwan da ba shi kenan ba, idan aka ci gaba da tafiya haka ba tare da an ɗauki matakai ba. Don haka barin mutane su shiga kotu su zauna su kalli yadda ake gudanar da shari'a, wannan ba shi da matsala wajen waɗannan ayyuka ko kuma munanan ɗabi'un da waɗannan mutane suke yi. Shi wancan doka ce ta bayar da dama domin ya zama izina, don haka bai kamata a ce Wannan ya hana su damar kallar irin shari'un da ake yi ba, wanda kai idan aka yanke ma hukunci, maybe za ka ga sirikinka, za ka ga kaza, kai ma zai zama ma izina, gobe ba za ka sake maimaita wannan abin da za a kawo ka ba.
Gaskiya ne. Muna godiya ƙwarai. Akwai maudu'in mu na Arewa ina mafita. Akwai maudu'in da muke neman ma Arewa mafita, shugaba guda ɗaya wanda zai ce a yi nan, a yi nan da sauransu.
Yawa, wanda zai riƙa
To lokacin mu haƙuri, za mu dawo da shi. Kusan duk sati mukan zo da shi saboda burin mu ya zama mun saman mu da Arewa alƙibla. Har yanzu ba mu samu, mukan sa shi na ƙarshe, amma sati mai saboda za ki ga akwai sababbin abin da sai a ga shi. To insha Allah zai zo shi ma. Sai mun Lawal Madaci, shugaban sashen al'amuran wasan Hausa da al'amuran da kullum, labarai da al'amuran da kullum, muna godiya ƙwarai. Hajiya Madina Dauda na damu, shugaban wato ma'aikatan Muryar Amurka da ke nan Abuja, muna godiya ƙwarai da gaske. Allah shi ƙara lafiya. A madadin dukkan su, Abubakar Kidandan shi ne sada da ku, Muhammad Iskil Abdullahi nake cewa fi amanillah, wassalamu alaikum.
Tozali TV, idon ku a ko'ina.